Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allah ya umarce mu da mu yi layya, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya umarci al'ummansa da su yi layya. Qur'ani ke gaya mana, Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Inna a'tainaka al-kautsar, hakika mun baka kyauta mai yawa. Fasalli li rabbika wanhar, saboda ka yi sallah, ka yi sallah saboda Ubangijinka, wanhar, sannan kuma ka yanka. Inna shani'aka, kaga masu aibanta ka, makiyanka masu aibanta ka, huwal abtar, su ne masu yankakkiyar albarka. To anan mu mai da wannan tafsirin ga sabon Annabi, su ne za su fassara mana wannan ayan. Idan muka duba littafin nan na Imamu Suyuti, Ad-Durr al-Manthur fi Tafsir al-Ma'thur, tafsirinsa a ƙarƙashin wannan ayan za mu ji sabon annabin da suka fassara shi, kamar Ibn Abbas radiyallahu anhu. Kuma san wane ne Ibn Abbas, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam masa addu'a Allah ka san da shi Alqur'ani da tafsirin Alqur'ani. Yake ga mana Al-Kautsar, inna a'tainaka, hakika mun baka Al-Kautsar. Wato Alkautsar anan yace, Ibn Abbas yace nahrun, wani irin korama ne a atawu Allah Muhammad, wanda Allah ya ba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sayyidina Muhammad. Wani irin korama ne wanda Allah ya ba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Fasalli li rabbika, kayi sallah saboda Ubangijinka ɗin nan. Fasalli li rabbika, yi sallah, shi ce salatul maktuba, sallah na farilla, ji Ibn Abbas. Wani har kuma yace wani har shine yanka, wato layya. Ibn Hatim wa akhraj Ibn Hatim kuma yake cewa sallan idi, wato sallan idi. Wani har kuma shine wani har kuma yankan kuma shine layya, wato a yanka layya dabba. Inna shani aka, makiyanka kuma wal abtar, su ne masu yankakkiyar albarka, kamar su Abu Jahil da sauransu. To a nan Qur'ani ya gaya mana ce mu yi layya, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cikin hadisi yake cewa idza dakhala ashar al-awwal fa arada ahadukum an yudayya fala yamassa min sha'rihi wala min bashri shay'an. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai idza dakhala ashar al-awwal, idan farkon goma ya shiga, fa arada shine fa arada ahadukum, sai ɗayanku yayi nufi yayi an yudhiya, yayi layya, to fala yamassa min sha'rihi, kai ya da kada ya aska kansa ko ya kumbansa a kaifansa, kai ce zai tsefe su ya bar su ar bayan in dai wannan goman ya shiga, goman wannan watan Zulhajji ya shiga, kada mutum wanda ke da niyya ko ma mutum zai kiyaye ma ya ce ma watan gaba ɗaya. Amma idan kal ashir awwal, idan goma nan wannan ya shiga, goman layya ya shiga, to mutum ka ya wanda ke da niyyan layya kai ce zai yi ya aska kansa a wannan lokacin. Sannan kuma wannan layyan mafi yawa muna layya ma mafi yawa lokutan layya wasu ba sani ba yanda ake layyan da kuma me ake so ga mai layya. Idan mutum zai yi layya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to kai ya sha, kai ya aska kansa, number one. Sannan kuma kai ya tsefa hannayensa, wato kumbansa, kai ce zai yi aka, ya bari sai bayan ya yi layyan. Sannan abu na biyu, falala da daraja na layya. Yana da darajoji mai yawa. Daga cikin darajoji da falala na layya, mafi soyuwan aiki ranar idi shine wanda ya yi layya. Na biyu, wato duk gashin nan da ke cikin jikin dabban nan za a baka ladan su. Sannan kuma idan mutum ya zo wucewa siraɗi, ranar za ga mutanen ka kowa na ta'awa dabban layyansa yana tsallaka siraɗi. Sannan kuma ka zo kana buɗe ido, ka san ka yi ganganci. Sannan kuma layyan nan fa ba wai na magidanta kaɗai ba ne, a'a, hatta kai ko ke da baki da aure zaki yi layya. Bazaura ne ke, ko kina da miji, ko ma baki da, in dai kina da wadata da zaki yi layya, ki layya, saboda abu ne na lada. Sannan kuma fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiya. Wannan awon nan gaskiya ne, za mana awo na skeli. To wanda kuma awonsa yayi nauyi, fa huwa fi 'ishatin radiya, wannan yana cikin wani irin rayuwa, yardaddiyar rayuwa, rayuwa mai daɗi. To kuma za a auna skelin ki, za a auna skelin ka kai ma. To layya aka ce duk dabban da ka yanka, duk gashin da ke cikin jikinsa za a baka ladan kwatan za a baka ladan su. Sannan kuma idan ka zo wucewa siraɗi, siraɗi kuma mun san Siriri ne ga sai da wanda Allah ya sauke masa. To wanda kuma zai zo wuce siraɗi, sannan dabban nan wannan da ka yanka ɗin nan, to a nan duniya za ka gan shi, za ka hau ya tsallakar da kai. To a sha idan kuma baka yi ba, kana baka da shi, ya za ka yi a wannan rana? To da haka za ka samu wasu za ga ya riƙe wayan 500,000, wayan 300,000, wayan 150,000. Sai kuma mutum ya zo yin layya ya ce bai zai layya ba. Wannan da mun ji irin falalan layya, da ina ji zai wahala ƙwarai da gaske. Kuma sunan da muke yi, suna muna raɗa suna, ana yankan nana, ana ma yara suna idan muka samu karuwa, bai fa gajiyar da layya ba fa. Idan aka ce za a kawo shi ga maganar malamai, annabi kamar yadda aka kawo maganar malamai suka yi bayani mai faɗi cewa bai taɓa barin layya, yin layya ba, ko da ma yana saman tafiya. To da haka mu mai da hankali da layyan nan, ba wai na magidanta ba. Ana iya layya da busuru inda ya kai shekara 2, inda ya kai shekara 2. Ana iya da akuya inda ya kai shekara 2 ko zai shiga na shekara na 3. Haka ne rago an fi so na shekara 1 wanda zai shiga shekara na 2, ko tunkiya. Haka ne sa. Sannan kuma raƙumi ana layya da su, duka ana layya da su. Amma wanda ya fi shi na wannan huruf ɗin nan, shi rago shi ne aka fi so a yi layya da shi. To da haka Allah ya ba mu ikon yin layya. Mai layya idan zai yi layya, kada idan ka yi layya, idan mutum na da niyyar layya, kai ya tsefa kansa, kai ya aska kansa, sannan kuma kai yanka kumbansa. Sannan kuma ana so idan da hali ka yi azumin Arafa, saboda azumin Arafa ana gafarta ma mutum wato zunuban da ya gabata da wanda zai zo bai zo ba, za a gafarta mutum laifuffukansa gaba ɗaya na shekaran da ya gabata da shekaran da zai zo bai zo ba. To don haka yin azumi a wannan ranar Arfa, iyayenka sun rasu, mutanenka sun rasu, kai masa addu'a, kai azumin nan. Sannan kuma kamun baki ranar Idi, mutum ya kama bakinsa, kai ya ci wani abinci har sai ya sauko daga Idi, ya dawo daga Idi, sai ya ci daga mafi soyuwa nama daga cikin dabban da ya yanka, sai ya ci. Yana da kyau aka ya ci da mafi soyuwan naman da ya yanka ɗin nan, sai ya wani naman da ya fi so a cikin naman nan sai ya ɗauka ya ci. Ana son mai layya ya haka. Sannan kuma kai yankan nan, idan limami ya yi yankansa a Idi, to idan ya dawo gida sai an fi son limami, idan limamin gari dai ya yanka, sai sauran mutane su yanka. Kuma ba su a yanka gabanin Idi wai saboda matanka, iyalanka su samu nama. A'a, an fi so a sai an sauko daga Idi. Sannan kuma daga cikin falala da daraja na layya, iyalanka za su ci, matanka za su ci. Idan kai goro ne, ko ke ba kya tare da, ko ke spinster ce, baki da miji, idan kika yi naman nan za ki samu ki ci. Sannan zai kare ki da kwaɗayi. Idan kuma kai mutum ne mai iyali, iyalanka za su ci, za ka hutar da su da kwaɗayi da duba wani. To da haka yin layyan nan a mai da hankali abu ne mai daraja, mai falala. A duniyance ma kenan za ka ci, za ka sa ka ba samu wanda ba su da masu ƙaramin ƙarfi za ka ba su. Sannan kuma daga cikin falalan layya an ce ma mutum zai iya bashi, kamar yadda dai muka karanta, muka ce za mu yi bahasi mu kawo maganar su Abu Hanifa, su Imam Malik akan layya, za mu ɗauka lokaci mai yawa wanda kuma babu time, bidiyon ba zai tsawo ba. To da haka mu dage wanda ke yake idan kana da wayan 600,000 ko dubu nawa ma, za ka iya layya da layya ana samun rago na 40,000, 50,000, kai akuya ma ana samu na 20,000, akuya ana samuwa. Mutum ya yi ƙoƙari, ya yi ƙoƙari dai ya dage ya layyan nan idan da hali. Ko da bashi za ka ci, da ka san muhimmancinsa. Allah ya ba mu ikon yin layya. Sannan kuma mai layya, idan ka sauko daga Idi, ka yi ƙoƙari ka yi yankanka, kar ka bari sai bayan lokacin azahar ko la'asar. Wasu malamai suka ce gabanin faɗuwar rana, idan rana ya faɗi sai gobe, amma dai an fi son dai gabanin azahar dai, wanda dai mun ka ce za mu kawo ƙauli, mu kawo bayani da yawa, sai mu ɗauka lokaci. Lokaci ya zama mana da zaran ka sauko daga Idi, ka yanka, sannan ka ci mafi soyuwa daga cikin naman nan naka. To an fi son haka, ka yi haka. Sannan kuma layya, naman layya a saye mai lafiya, ka wanda ya zamana yana da aibu a cikin jikinsa daga cikin ragon da ka sayo, bai da kafa, ko ga kunnensa ya samu matsala, ko ga wannan kawansa akwai matsala da sauransu, ya zamanto lafiyayyen Dabba ka saya, idan mutum ya yi aka, sannan kuma ya kyautata niyyarsa, ya yi shi ba dan ya nuna cewa shi ya yi layya, ya nuna ma makwabtansa da sauransu ba. Ba sa haka cikin kowane ibada. Idan ibadan ka zai zama mana haka, to kana dai cin wani abu ne daban. Abin da ake ba so, duk aikin da mutum zai yi, ƙoƙari har zuciyarsa dai, zuciyanka ya daɗe kai tsakaninka da Allah dai kana yin shi ne, ka san tsakaninka. In ka yi shi don cewa ba duka dai Allah ya sani, Allah ya san mai ɓanna da wanda bai ɓanna. To ka yi abinka saboda dai Allah, kuma ka nufi Allah ya karɓan maka, kuma ka ci shi da iyalanka, sannan kuma ka ba ma, ka taimaka ma masu ƙaramin ƙarfi saboda su ma su ɗan taɓa. Allah ya datar da mu, Allah ba mu ikon yin layya. Layya na da daraja kuma yana da falala ƙwarai da gaske. Mu mai da hankali, mu yi ƙoƙari. Kai da kake da ko da wayan 100,000 da sauransu, ka yi ƙoƙari ka sayi naman layya ka ci ma kanka, sannan kuma za ka samu ladan, sannan ranar alƙiyama kuma ka samu ka hau ya tsallakar da kai siraɗi. Ranar nan ga ta nan tafi, kuma baka da tabbas za ka yi wani shekara. Ka dage, kaka yaudar kanka. Allah ya taimake mu, Allah ya mana muwafaka. Eid Mubarak. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya maimaita mana shekaru masu yawa, albarka annabi da alqur'ani. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ما شاء الله. السلام عليكم. نعم.